الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyan wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi yaya ake yin karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallamar addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ita ce haɗuwa ta 25, kuma a darasinmu na 25. A darasinmu da ya gabata mun kammala bayani alal iktisar akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na al-ikfa'ul haqiqi. A yau insha Allah za mu tafi kai tsaye akan hukuncin da ya shafi al-iqlab.
Naqulu al-qalbu aw al-iqlab.
Malamai suna cewa alqalbu, kuma suna ce masa al-iqlab. Bayan mun yi bayani akan al-izharul halqi, al-ikfa'ul haqiqi,
wannan alqalbu aw al-iqlab.
Alqalbu lughatan
تحويل الشيء عن وجهه.
إذا قلنا القلب لغة تميني القلب
A yaren Larabawa tahwilu shay'i
عن وجهه, ka juyar da abu daga yadda yake. هذا القلم حولته, حولت القلم, ga yadda yake, fa hawwaltuhu, sai na juyar da shi na mai da shi wani waje. Hadha huwa at-tahwil.
Idan aka juyar abu daga wajensa ya zama hadha huwa ta'rifu al-qalb lughatan. Aw ja'alu harfin makana akhar.
Ko a'a, a ɗauko wani harafi a sa shi a wajen wani. Wannan harafi ne daban, amma da kaje sai ka ɗauko wani harafi sai ka kawo shi wurin wannan. Alba, annunu sakina, da ka tayi sai ka ɗauko ga ba'un nan min, sai ka tayi sai ka ɗauko almim sai ka sa ta a nan. To ya zama ka ɗauki ja'alu harfin makana akhar, ka ɗauki wani harafi ka dawo da shi wajen wani harafi daban. Hadha huwa alqalbu.
Wal qalbu,
idan mutum zai yi ta'arifi, da a ce ma huwa al-iqlabu lughatan wa istilahan, wanda a ce ma huwa al-qalbu lughatan wa istilahan.
Idan wal qalbu afsahu min al muntashiri bayna kutub al mu'asirin.
A yi ta'arifinsa da cewa alkalbu shine ya fi a malaman wannan zamani da suka yi magana akan tajwidi,
afsahu min al-muntashiri bayna kutub al-mu'asirin bi tasmiyatihi al-iqlab.
Wato a kira shi da alkalbu ya fi akan a ce al-iqlab a wajen malaman tajwidi a waɗanda suka zo baya-baya. Wastilahan, amma a yanda yake istilahin malaman tajwidi, da aka yi mun yi maganar istilah, akwai istilah na malaman usul, akwai istilah na malaman hadith, akwai istilah na malaman alqur'ani, akwai istilah na gashi nan dai na malaman usul daban-daban.
Wannan istilahan inda ulama'i tajwid. Wastilahan qalbun nuni sakina aw tanwini miman, ka juyar da nunun as-sakina ko ka juyar da tanwini. Annunu sakina hadhihi
aw at-tanwin, fathatani, kasratani, dhammatani.
Ka juya ɗayan biyun waɗannan abun miman,
kamar da shi mimun.
Inda alba'i, amma ma'al gunna, amma a wurin ba'un kadai, kuma baya yiwuwa sai tare da gunna. Idan mun fahimci kalbun nunu sakina aw tanwin miman inda alba'i ma'al gunna, inda alba'i bas, inda alba'i faqat, la inda ghairiha, a wurin ba'un kadai, banda wani harafi wanda ba harafin ba'un ba.
Wa huwa hukmun mujma'un alayhi inda al-qurra.
Wannan wani hukunci ne ga dukkan qurra, sun yadda da cewa haka ake yi, ittifaq inda al-qurra,
cewa shine qalbun nun sakina aw tanwin miman inda al-ba'i
ma'al gunna, ma'al gunna, la budda ma'a an takuna ma'al gunna.
Wa indama tuqallab as-sakina ko an-nun as-sakina miman,
lokacin da aka juyar da nunu sakina ta koma mimun, to yuhawwalu al-hukmu min al-qalbi ila al-ikhfa' ash-shafawi. Hukunci zai iya tashi
daga me? Daga alqalbu. Wannan al-iqlab da muke magana zai iya juyawa ya koma al-ikhfa ash-shafawi,
wanda al-ikhfa ash-shafawi ya'ti hukmuhu ba'd insha Allah. Shi kuma za mu zo da bayanansa idan lokacin sai zo insha Allah ta'ala.
Fa indama natakallamu ala al-ikhfa ash-shafawi,
lokacin da muke magana akan al-ikhfa ash-shafawi,
falqalbu dakhilun tahtahu.
Idan al-iqlab yadkhulu tahta madha? Al-ikhfa ash-shafawi. Kenan
kaman kai ka ce akwai wata alaka kabira, azima, jalila
بين ما بين الإخفاء الشفوي والإقلاب، أي بين الإخفاء الشفوي والقلب. إذن القلب أو الإقلاب يدخل تحت الإخفاء الشفوي في الحكم،
كما قال ابن الجزري رحمه الله تعالى،
كما إن ابن الجزري ya tabbatar da wannan, imamul kulli ya tabbatar da cewa
idan aka yi kalbun nuni sakina miman, hukunci yana iya komawa daga alkalbu ila al-ikhfa ash-shafawi.
To lokacin da muke magana akan al-ikhfa ash-shafawi, al-qalbu dakhilun tahtahu kama qala Ibn al-Jazari rahimahullah. Idan fala farqa hina idin. To anan kadai zamu gane ba bambanci kwata-kwata
baina amburika wa man ya'tasim billah.
Idan muka lura da wannan, annunu sakina ba'daha alba,
kama qulna qalbun nun sakina aw at-tanwin miman inda alba, wajadna an-nun as-sakina huna ba'daha alba. Idan kenan mun samu hukuncin alqalbu huna. نقول النون الساكنة حكمها القلب لإتيان الباء بعدها، والباء من حروف القلب،
لأن حرف القلب واحد، حرف الإقلاب واحد وهو الباء.
فإذا قلنا
أنبورك، أنبورك، النون الساكنة بعدها الباء.
Sai muka zo muka samu wannan wa man ya'tasim billahi, ya'tasim billahi, huna wajadna al-mim as-sakina.
القلب يأتي في ماذا؟ يأتي بالنون الساكنة أو ماذا؟ التنوين. وهنا أتت بماذا؟ بالميم. وهذه الميم، wannan mimun bata daga cikin harufa na me, bata daga cikin huruful qalb, tana cikin mai abin da ya shafi wato ikfa ash-shafawi. Kuma gashi abu an karanta iri ɗaya. Wa naktafi bi hadha al-qadr insha Allah wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.